Na samu nasara, wato na zo na biyu kenan a wannan lokaci, na wakilci Gabasawa Local Government. A wannan lokaci na shiga zone ma na zo na ɗaya. Alhamdulillah, na je ma zone na ƙara zuwa na biyu, na je state kuma na zo na biyu shi ma.
يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Najashi Bello Alƙali, an haife ni a unguwar Jingau wadda take nan wato kusa da Jakara. Na taso a wannan unguwa ta Jingau. Cikin ikon Allah, kamar yadda yake al'ada ta iyayenmu, wato na shiga an saka ni a makarantar allo, an samu an yi sauka. Daga sannan kuma an juya an fara rubutu. Sa'annan sai kuma aka shiga wato primary da take nan makarantar Asasul Qur'an, wato an fi sanin ta da Shabbabu, makarantar Malam Karami kenan, Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai makarantun Islamiyya kamar makarantar Kunti da kuma makarantar Sheikh Ja'far Mahmud Adam da take nan Gyaranya, da kuma wato makarantar Daru Alkam da take nan Sudawa Lokon Yan Biredi. A gama primary na a wannan makaranta Asasul Qur'an, wato Shababu kenan. Na kuma shiga secondary school, wato Rumfa College. Daga nan kuma cikin ikon Allah na kuma tafiya JSS, wato Ɗorayi Babba. Sa'annan kuma daga nan na JS2 na ajiye karatun bokon, an shiga kuma ana ta neman Ƙur'ani, wanda daga JS2 ɗin nan na shiga makaranta ta mu'assasa, wanda ya kasance mu ne ɗaliban farko a wannan makaranta, kuma na fara hadda a ita, ko in ce na ci gaba da hadda a wannan makaranta, wanda alhamdulillah kuma na fita daga wannan makaranta an samu Alƙur'anin da daraja mumtaz. Bayan na kammala makarantar nan na dawo gida kuma ban ci gaba da karatun boko na ba. Na kuma zama na shekara akalla 3 ina zaune a gida, ina ta tafiya majalis haka na karatun Ƙur'ani wurin malamai da dama. Akwai Gwani Yaqub wanda ya kasance ya bani gudunmuwa sosai gurin gyaran karatun Ƙur'ani na. Sa'annan akwai Gwani Malam Rufai Uba Hamza Gabari, na je makarantarsa ta nan Gabari, muna ta karatu, wanda kuma har yanzu alhamdulillah muna wannan karatu da shi. Sa'annan na zauna shekara 3 nan ina ta zuwa majalis gurin musaffa ne, gurin malamai da dama wanda suna da yawa, wanda sun bani gudunmuwa gurin gyaran karatun Alkur'ani na. Na zana jarrabawa science and technical, na shiga wato D science. Bayan wannan kuma alhamdulillah sai aka shiga makarantar wato Yusuf Maitama Sule, ina karatun cyber security a nan. Cikin ikon Allah alhamdulillah, a karatun Alkur'ani da nake hadda, wato akwai surar da ban taɓa manta da ta ba, ta bani wahala gaskiya. Wannan ce Suratul Rahman, wanda a duk Ƙur'ani wannan surar ta bani wahala matuƙa da gaske, kusan na kasa haddace ta. Zan zo in ta karantawa, ta sani kuma na zubar da hawaye wannan sura da dama. Suratul Rahman kenan, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Wanda ya kasance da na fuskanci cewa na kasa haddace, sai na tsallake ta ma, na rabu da ita, na tafi can gaba. Daga baya kuma sai na wani malami ya bani shawara cewa ya kamata a hanyar da zan bi na magance wannan damuwa ta wata Ar-Rahman shine na ringa cire fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Na haddace iya ayoyin da ba fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Na san karanta suratul Mulk, tabarakallazi bi yadil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na kasance wanda kuma zan iya cewa har yanzu na kasance ina kwaikwayon muryar shi wani Yusuf Ishaq Rabi, wanda aka fi sani da Gwani Lajin. Ina yawan kwaikwayon muryarsa a karatu. Wannan ya ɗebe ni ne ina yin saboda shauƙin jin karatun Alƙur'aninsa. In yana karatu ina shiga cikin shauƙi wanda ina son muryarsa da yake yi a karatun Alƙur'anin, yasa ya kasance ina bibiyan karatunsa, wanda ya kasance alhamdulillah kuma na iya irin muryar shi sak a karatun Alƙur'ani. Abubuwa da dama wanda ya kasance ni ina ganin Har yanzu mu kaɗai muka same shi. Wa ciki shi ne lokacin da muna makaranta, shi Khalifa, Allah ya mashi rahma, yana raye, wanda ya kasance duk irin gudunmuwa da zai bamu mu yi karatu yana bayarwa, wanda har yanzu ma iyalan shi suna bayarwa. Amma kusan alhamdulillah dai, wato ganin cewa yana rayen, mukan ƙoƙari mu karatu, kuma ya kasance akwai wasu malamai da suka ba mu gudunmuwa, mun yi karatu da dama a gurinsu. Daga ciki akwai Gwani Zarami, ɗan Maiduguri ne. Na yi karatun Ƙur'ani sosai a wannan makaranta a gurin shi. Kuma wato mun sami wani wato nasara da yawa da muna makarantar nan, da cewa akwai Larabawa da dama da suke ziyartar makaranta. Daga ciki akwai Sheikh Mutawi, daga ciki akwai kuma Sheikh Muhammad At-Tawil, akwai Sheikh Sa'adani, akwai da yawa dai wanda duk alhamdulillah, akwai kuma Sheikh Muhammad, akwai Sheikh Isa Ma'asarawi, wanda duka mu mun yi karatu a gurin su, kuma alhamdulillah sun yaba mana. Wasu daga cikin su ma sun ba mu ijaza da muna wannan makaranta mun yi karatun Qur'ani a gurin su, wanda kuma bayan mu fita mun sami wato alaƙa da malamai da dama, wasu Laraba, wasu 'yan Sudan, wanda kuma mun yi karatu da dama a gurin su. Kasance na ga na ƙware sosai a ɓangaren tafsirin Alƙur'ani da kuma ilimin addini ƙwarai. Da tun ilmin qira'at yanzu haka ana yin shi, wanda kuma zan iya cewa an yi wasu, an kammala wasu ma wato ruwayat din. Daga ciki dama Hafsu shi aka fara yi, amma an yi Warshu. Sa'an nan yanzu haka muna karatu da gwani Malam Rufa'i Gabari, Allah ya ƙara masa lafiya da albarka. Muna karatu yanzu haka da shi na qira'at, muna karatun Shatibiyya, kuma an kammala, yanzu haka ana karatun wato ainihin ruwayat gabaki ɗayansu. Fara musabaka tun kan na kammala hadda Alƙur'ani, ina ga ina izu, ban fi izu 30 ba da wani abu, na shiga musabaka, na wakilci Gabasawa, wanda na fara musabaka da izu 10 ne. Alhamdulillah, cikin ikon Allah na samu nasara, wato na zo na biyu kenan a wannan lokaci, na wakilci Gabasa Local Government. A wannan lokaci na shiga zuwan ma na zo na ɗaya cikin ikon Allah subhanahu wata'ala. Sa'an nan za a yi state kuma ya kasance na kwanta rashin lafiya. Cikin na kammala da Alkur'ani na, wato na shiga kuma musabaka, na ƙara wakiltar Gabasa Local Government, na shiga izu 40 a wannan lokaci. Sa'an nan na kuma samu nasara, na sami daraja ta uku. Daga sannan kuma dai ban bai da hankali ba, na kuma barin abin ya tafi. Sa'annan na kuma shiga, kuma na ƙara shiga musabaka, na wakilci, na shiga izu 60, na wakilci Ajingi Local Government, wanda kuma na samu nasara ta biyu lokacin nan, daraja kenan. Alhamdulillah, na je ma zuwan, na ƙara zuwa na biyu, na je state kuma na zo na biyu shi ma. To daga sannan kuma shi ma ba a samu nasara, wato shi ma dai ba a je wato musabaka ta mataki na gaba ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.